أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
فرجه. Ubangiji madaukakin sarki a cikin Suratul Baqara aya ta 207 yana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa minan nasi may yashri nafsahu ibtiga'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Allah yana cewa daga cikin mutane, wa minan nasi may yashri nafsahu, akwai wanda ya fansar da kanshi, ya fansar da rayuwar shi ba don komai ba, ibtiga a mardatillah, domin neman yardan Allah. Wallahu ra'ufun bil ibad. Ubangiji ya ce shi Allah ra'ufun ne, mai tausayi ne ga shi bayansa. Wannan aya ta sauka ne akan Amirul Muminin Ali bin Abi Talib alaihi salam, lokacin da manzon Allah zai yi hijira bayan Ubangiji ya umarci shi da barin Makka zuwa Madina. A lokacin da al'amura suka yi tsauri, Ubangiji ya umarci shi da yin hijira. Da haka nan lokacin da zai fita ya kira Amirul Muminin Ali bin Abi Talib, ya ce da shi ya kwanta akan me? Akan gadon mutuwar shi. Gadon mutuwar da ake da tabbacin kafiran Qurayshawa za su zo su kisa a kai, bayan yin sun gama haɗuwa sun yi mitin cewa a wannan daren za su je su kashe manzon Allah, kowa ya huta. Bayan kuma kowa ya ba da wakilci daga cikinsu, don kada ya zama to kabila ɗaya ce ta me ta ɗauki nauyin jinin manzon Allah. Ba wata kabila guda ɗaya da ita kaɗai za ta iya kashe manzon Allah. Ƙurayshawa ba su mai da me martani ba. Da haka suka yi shawara, suka yi ittifaqi akan cewa to a ba da wakilci ta yanda za a ce duka kabilu ne suka yi musharaka a jinin manzon Allah. Ba tafsilin isar nake so in bayar ba. Ƙarshe dai ya kira Amirul Mu'minin ya ce ya kwanta akan me wannan gadon. Abin da Amirul Mu'minin ya tambaye shi farko shine ba me isa zan kwanta ba. Abin da ya fara tambaye sa shine, ya Rasulullahi, idan na kwanta akan wannan gadon kai zaka tsira? Manzo Allah ya ce mishi na'am, tabbas zan tsira. Yace sam'an wa ta'atan ya Rasulullah. Ya kwanta akan gadon mutuwa. Malaman tarihi wasu suka ce har saboda nutsuwan da ya samu bacci ne ya ɗauke shi. Bacci yana zuwa idan babu nutsuwa? Amma nutsuwar da take da ita cewa manzon Allah zai tsira yanzu, shi bai damu a kashe shi ba, ya fansar da ran shi, ya fanshi manzon Allah. Da haka shi in an kashe shi matuƙar manzon Allah ya tsira bai da damuwa, har yana da sikinar da har bacci zai iya mai ɗaukan Amirul Mu'minin akan gadon da yake da tabbacin za a zo a kashe wanda ke kansa. Shine Allah ya saukar da wannan ayar, wa minan nasi may yashri nafsahu. Daga cikin mutane akwai waɗanda suka fansar da rayuwarsu ibtiga amardatillah. A lokacin farkon hijira ne, ba wai mulki Amirul Mu'minin yake nema ba. Manzo Allah ba dukiya gare shi balantana ya ce dukiyar shi zai gada, ba wani matsayi yake da shi, babu komai. Ibtiga amardatillah, saboda Allah kawai ya fansar da rayuwar shi don manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib tun farkon musulunci, da yake muna so mu shimfiɗa ne akan wannan rana mai ɗacin gaske ta shahadarsa wanda muke cikin kwanaki ɗin, cewa Ibn Muljam ya sare shi ne a masallacin Kufa a daren 19 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah shekara 40. Sannan ya yi jiya ta kwana biyu, a rana ta uku daren 23 da ɗaya ya yi shahada.
Ta sababin wannan sara da Ibn Muljam ya masa. So kafin mu zo kan wannan kadiyar kashe Amirul Mu'minin ɗin, akwai buƙatan mu fara fahimtar cewa shi Imam Ali tun tasowar shi, tun daga lokacin da manzon Allah ya nuna shi a matsayin kalifansa, wasiyin shi, wazirinsa, yake da maƙiya na cikin gida da na waje. Me ma'ana na cikin gida da na waje? Kafirai suna ƙin Amirul Mu'minin saboda irin ɓarnar da ya musu. Shi ya kashe su a Badar, shi ya kashe su a Uhudu, shi ya kashe su a Hunaini, shi ya kashe su a Khandak, shi ne mai Khaibara. Duk wasu yaƙoƙi da kafirai suka ji babu daɗi, Amirul Muminin. Da haka suna da wannan mai gillin da kullin da hikidinin. Dan sai da ta kai manzon Allah da kansa yana cewa ba dan abu guda uku ba to da musuluncin bai tabbata ba. Ɗaya daga cikinsu shine mai takobin Amirul Muminin, dukiyar na Khadija da kuma kariyar Abu Talib. Da haka idan kuka bi, kuka yi dirasa, kuka bi haɗin Banu Umayya, za ku ga wa'annan abun guda uku duk sai suka lalata su a tarihi, waɗanda su ne addinin dalilin su ya tabbata. Nana Khadija yawan menene matsayinta, ya Umayyawa suke nuna ta a duniya? Wata tsohuwa can, wata dattijuwa can da kamar manzo Allah ma rufa mata asiri kurin ya aure ta. Gashi ba ka jin wani abu na Nana Khadija wanda manzo Allah ne ya faɗa, ba dan dukiyarta ba da musuluncin bai zo musu ba. Su Abu Talib ƙarshe ma su ce aka yi kowa ya yi imani, irin su Abu Sufyan duk sun gan ɓarnar da za su sun yi imani, an yarda da imaninsa, amma Abu Talib ba a yarda da me da imaninsa ba. To haka nan Amirul Muminin, ku kalli tarihi ya yake, sai ta kai Amirul Muminin da kanshi haƙuri, haƙuri irin na Amirul Muminin, amma sai ta kai zuciyar shi tana bugawa. Ya ga mutane suna rigima wai tsakanin shi da Mu'awiya waye ko wani falala. Takaici ya kama Amirul Muminin, ya kasa tahammulin, ya ce wai hak yaushe zamani ya kai lalacewa da wai har yau irin na ake kwatantawa da irin su Mu'awiya? Me na farkon su ma suka yi? Ina wace alaƙa tazara take tsakanin Amirul Muminin da manyan da kowa ya yi da sun girma Mu'awiya? Khalifa Abubakar da Umar sun kowa ya yi da bil ijma sun girma Mu'awiya. To su ma ya suke da Amirul Muminin? Ballantana yau wai tarihi ya kai Amirul Muminin ake wai mutane ne al'umman manzan Allah wai suke rigima, wai wannan yana Mu'awiya ya fi Ali, wannan yana cewa Ali ya fi Mu'awiya. Amirul Muminin ɗin nan da takaicin da ya kai ya marasa yadda zai yi, yana yawo a kwararo kwararo na gari yana cewa ku zo ku tambaye ni hahuna ilmun jamma, ku zo ku tambaye ni amana da manzan Allah ya ban min, nan akwai ilimi a kirjina a dankar, ya rasa ba wanda za su. In kaga wani ya zo wajen Amirul Muminina ido na ganin ido, to cikin waɗanda suka sallama mishi ne, sun yadda su rayu ko kasu rayu, amma tsoro ya hana mutane zuwa. Wasu an siye su da kuɗi, wasu an kore su daga garin, wasu an tsorata su, ba a san ganin su kusa da me da Amirul Muminin Ali bin Abi Talib. Sai ta kai wani lokacin in abin ya motsa mishi, ya motsa mishi, Salman al-Farisi yake cewa bayan gari yake jan shi, shiga cikin bayan gari ya samu rijiya, rijiya sai ya sa kanshi a ciki yana ƙugi, yana zubar da hawaye a ciki don ya rage tension da damuwa da abin da ake ciki. Ga amana, ga asraru, ga ulum, ga makazin da manzon Allah ya mishi, amma al'umma ba ta shi suke ba. So tun taso Amirul Muminin, tun daga lokacin da wa anzir ashirtikal aqrabin ta sauka, a lokacin da kafiran Maka suka manzo Allah ya gayyace su walima, ya tashi yake ce musu wane ne zai zamanto waziri khalifa a bayana? Aka rasa. Amirul Muminin ya tashi har sau uku, manzo Allah ya daga hani. Tun daga lokacin ya fara samun makiya na cikin gida wa'inda da da'awar cewa sun zama musulmi. Su kafirai dama wannan ba a zancen su, ya musu barna a Badar. A Badar an kashe manya-manyan kafiran su guda 70. Wayannan kafirai din guda 70, Amirul Muminin shi shi kaɗai ya kashe rabi daga ciki, sannan kuma yana da hannu a cikin kashe mai rabi ɗin. A Uhud shi kaɗai ne yana daga cikin tsirarun sahabbai guda biyar ko bakwai waɗanda ba su gudu ba. Haka nan a Hunain, a Khandak sun ga yadda ya yi da Ibn Abdul Wud, sai ta kai manzan Allah yana kallon su cewa waye zai je tunkari Ibn Abdul Wud in mishi lamunin aljanna. Amma wane na wajen, wane na wajen, wane na wajen, duka waɗannan da yau ake ɗaga hanci ake ganin wasu ne, amma babu wanda ya amsa.
Sai shi har sau uku. Sannan manzo Allah ya mishi addu'a, ya ce je ka. Ya ce barzal imanu kullahu, ya siffanta ya jassada amirul mu'minin cewa shi imani ne ga baki ɗayansa. Wannan shine wa? Shine amirul mu'minin. Ba irin rabon aljanna bakin rijiya ba, wannan ya zo an bashi aljanna, wannan ya zo shi ma an bashi aljanna, ba irin wannan ba, rabon aljanna na haƙiƙa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jassada shi. Wannan ya haifar mishi da maƙiya har aka zo aka tafi bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan an yi Gadir, munafikan ciki suka ƙi yadda da wannan mubayar, bayan bakin bakin laka asbata maulaya wa maulaya kullu mu'minin mu'minat, har aka zo baya aka fara warware mubaya'a ta zahiri, har ta kai aka zo aka yi Jamal, irin su Talha da Zubair sun ɗauka za su sami gini zama wajen Amirul Mu'minin, suka ga ya zo da tsarin iktisadiya, suka koma wurin Ummul Mu'minin Aisha, aka zo aka yi Jamal, aka gama Jamal, Muawiya ya tada tashi shi ma, aka zo aka yi Siffin. A Siffin, mahallin shaɗin nake so in kawo mu. A Siffin aka samu wa'annan firka ɗin da ake ce musu Khawarijawa. Su Khawarijawa mutane ne waɗanda suke tare da Amirul Mu'minina a yaƙin Siffin. Bayan an zo an ɗaga za a yi sulhu, Mu'awiya ya yaudari mutane cewa a yi sulhu, ya ɗaga Alkur'ani cewa za a yi sulhu, da haka a daina yaƙi. Imam Ali ya kalle sai ce wa'annan mutanen makida ce, kada ku yi da zancen su. Suka ce da yake mutane ne wanda suna bin imamin da san wane ne shi ba, ba su fahimci yana da alaka da wahayi ba, yana ce musu kada a yi, suna cewa ai tun an yaudare su da Alkur'ani, an daga Alkur'ani mujarradin takarda. Sai ta kai Imamu Ali yana cewa wancan sun daga takardu ne, ya ce anal Qur'an, sun daga muku takarda suna ce muku Alqur'ani a zo a sulhu, bayan kuma ga Alqur'ani na diku yana magana magana yana ce muku ba sulhu za a yi ba. Su suka yi pressurizing din amirin, suka ce lalle sai an yi sulhu, ba za a yi, sun daga Alqur'ani, ba za a yi sulhu ba. Yace shikenan. Suka ce a zo a yi sulhu. Mu'awiya ya ba da wa Amr bin al-As, wanda tun zamanin Laraba suke ce mishi sa'alatul Arab, saboda wayan da Allah ya mishi. Imam Ali ya kalli Malikul Ashtar ya ce ya je, suka ce a su ba sai da Malikul Ashtar ba, sai da zaɓen Amirul Mu'minin ba. Suka ce a tura me? Suka ce a duba menene sunan shi? Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari kuma irin mutanen nan ne balidai. Wato kawai ne ya ce an zagi sahabbai, ba zagin sahabbai ne ba. Wato in nace balidai, mutanen da kwakwalwarsu ba ta fahimtar abu. Wannan ba aibu ba ne, wasu haka Allah yake halittar su. Mutum ne balid. Aka je ku ƙarshe ya yaudare shi, ya ce to ai kowa ya cire shugabansa, na cire zoben Mu'awiya daga khalifanci. Ku kalla fa, wai Mu'awiya ne ake zancen wai an cire shi daga khalifanci, Imam Ali na wajen, kai ma ka cire. Shi ma sai ya ce ya cire Imam Ali, wa iyazu billahi, daga khalifanci, wai dan zama al'umma sun zama babu shugaba sai ai sulhu. Ya yaudare su, ya ce a to ai kuma al'umma musulmi ba su zauna haka ba, ni na mai da nawa. Sai kuma hayanata suka ce a ai kun yaudare mu, dan haka a koma yaƙi. Imam Ali ya ce ba za a koma yaƙi ba, dama na faɗa muku kada a yi. Suka ce lalle tunda sun yaudare su a koma yaƙi. Ya ce a'a, tunda ya aji takobi an aji kenan. A daidai lokacin da ake yaƙin nan, Malikul Ashtar ya kusa kaiwa me? Ya kusa kaiwa ƙarshen sare takobinsu. So wannan sai ya fusata su wa'annan wanda ake cewa Kawarija, suke ganin a'a bai kamata ba, ya za a yi Imam Ali ya ƙi yadda a yi sulhu da shi, ya za a yi ya ƙi yadda a ci gaba da yaƙi? Don haka nan sai suka fita daga ɗa'arsa, suka koma suna aibata Imam Ali, suna maganganu baƙaƙe a kan shi. Su ake cewa me? Khawarij, alladina kharaju an da'ati amirul mu'minin. Daga nan Khawarij suka samu. To shi wannan wanda ya kashe Imam Ali din, Abdurrahman ibn Muljam, yana cikin su. Da haka sai ya koma cikin Hawarija, suka riƙa haɗa rundunar za su yaƙi me? Imam Ali, bayan ɓata shi da zagin shi. Sai ta kai Imam Ali ya yaƙe su. Bayan sun gama haɗa sojoji, sai Imam Ali ya je. Shine yaƙin da ake cewa me? Yaƙin Nahrawan. Yaƙin Nahrawan shine yaƙin da Imam Ali ya yaƙi me? Ya yaƙi Khawarijawa. Dan haka nan Imam Ali ya yi maganin su. Bayan an murƙushe su a yaƙin Nahrawan, to wannan sai sa sai suka watsu su Khawarijawan, suka tafi da wannan gillan. Da haka Abdurrahman ibn Muljam ya tafi Maka, suka haɗa mitin, Aka yi zaɓe shi cewa shine zai kashe shi. Ya samu wata mata da Allah ya jarabce shi da santa, ita kuma Amirul Mu'minin ya kashe mata duk ƴan uwanta a Badar da Uhud. Sai ta ce mishi, to shikenan, yanzu na yadda zan aure ka, amma sadaki na shine ka kashe Imam Ali. Shi tana so a huce mata ta kai shi, ba ta buƙatar komai, mahar ɗinta shine me? Kashe Imam Ali. Shi kuma ɗokin ya mallake ta bayan dukiya, wanda wasu malaman sun ce su Mu'awiya suna da sai a ƙarƙashin wannan, sun da sun samu wani gaula bari su yi amfani, su suka riga sponsorin. Aka yaudare shi, ga kuɗi ga mata, duniya ta me ta samu. Sai ya amince zai kashe Imam Ali. Aka yi ta takaɗe, aka yi ta takaɗe, ƙarshe har aka shirya babu lokaci an sab na kashe shi lokacin sallah. Domin su sun sani taron Imam Ali gaba da gaba ba mutum ɗaya ba, runduna ma bata isa ba. Babu mai ba wanda zai kuskure ko ya yaudari kan shi ce wai zai tunkari Imam Ali, ba za su yi wannan gangancin ba. Da haka yaudarar shi kurin da za a yi shine mai lokacin da yake gaban Ubangiji, sun san duniya ta fita daga ransa. Imam Ali a wannan lokacin dare na 19, wanda dama manzon Allah ya bashi labari, kuma shi ma ya sha ga mutane, wanda a wannan daren ya kasance Imam Ali idan Ramadana ya kama to yana raba shan ruwansa ne. Wani lokacin ya je ya sha ruwa a wajen Imam Hassan, wani lokacin ya je ya sha ruwa ya iftar a wajen Imam Hussein, wani lokacin a wurin Yarsa Zainab. Haka yake rarrabawa. To sai ya zamanto daren 19 da za a yi mishi wannan sara yana me? Yana wurin Zainab al-Kubra, a wurin ta zai sha ruwa. Take ta ganin canji, ta ga da an yi motsi ɗaya, motsi ɗaya biyu, sai Imam ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Can an jima sai ya ce la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Aka sha ruwa bayan samun har take ce shi, ya mahaifina, na ganka bayan da na saba ganin ka, me yake faruwa? Yace babu komai ya ata. Dare ya kai, ta ga ya fito yana ta kallon wata, yana ta kallon taurari. Can sai wani tauraro mai haske ya fito, sai ta ga Imam Ali yana kallon tauraron, ya ce wannan shine, lalle wannan shine daren. Ta ce wani dare ne ya Amirul Mu'minin, ya mahaifina? Imam Ali ya ce mata wannan shine daren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana alƙawari a cikin shi, shine Lailatul Maw'ud, daren da Allah ya alƙawari, manzon shi ya alƙawari, ce kuma manzon Allah baya ƙarya. Duk bata gane me yake so ya faru ba. Haka aka yi ta tafi, aka ce muna da ruwaye guda biyu a wajen malaman. Wasu malaman suna cewa a sallar asuba aka kashe shi, wasu malaman suna da ruwayan cewa ba sallar asuba ba ne, kafin sallar asuba ne. Masu cewa sallar asuba ne saboda ai an ci sai da ya kira sallah sannan aka zo aka kashe shi, sai suke dogaro da cewa sallar asuba ce. Amma Amirul Mu'minin dama a ka'idar shi duk sanda lokacin sallah ya kusa shi yake tashi, saboda akwai waɗanda su a masallaci suke kwana, sai yake tattashe su, masu alwala su je su yi alwala, sannan kuma yi kiran sallah don mutane su fito mai sallah. Da haka a wannan daren ya tashi ya fito, ya kalli yasa Zainab, ya kalli Imam Hassan, ya kalli Imam Hussein, duka ga musu zai fara fita. Ya ce yana so su yi jinkiri kafin su shigo masallaci. Lokacin da zai fita yana da wasu abin nan, wasu tsuntsaye da yake kiwo, wasu sun ce agwagi ne, wasu sun ce kaji, tsuntsaye, ya kiwon tsuntsaye Amirul Mu'minin. Sai suka zo sai suka rufe ƙofar gidan, hanyar da zai biya fita, suna ta kuka, suna ta kuka. Sai Imam Ali yake kallon su yake ce musu sawa'ihu tatba'u hannawa'ihu, ya ce ku yi kuka, ku yanzu ƙara kuke yi, ya ce amma fa bayan wannan ƙarar kuma kuka na gaske zai biyo baya. Wato kinaya na cewa sawa'ihu kuka ne na me? Na dabbobi. Nawa'ihu kuka ne na me? Na mutane. Yace sawa'ihu tatba'uha nawa'ih, ya ce ku yi kuka. Ya fahimci me suke, me suka fahimta, me Allah ya musu ilhamin zai faru a wajen. Suna ƙoƙarin kamar su ce kar Imam Ali ya fita. Yace a ku fita, wannan kukan gaske zai biyo na mutane. Haka Amirul Mu'minin alayhi salatu wassalam ya fita, ya je ya tada wanda suke masallacin. Bayan ya tashe su ya kira sallah. Bayan ya kira sallah sai ya koma yake yin nafila. To a wannan nafila ita ce magana mashahuriya a wajen malamanmu. A wannan nafila ce yayi raka'a ɗaya, yayi sujada ta farko a raka'a farko, ya tafi ta biyu. Shi wannan Abdurrahman bin Muljam wanda manzo Allah dama ya ce mishi ashqal ashqiya, mafi taɓewan taɓaɓɓu, shine zai kashe shi.
Dan haka sai dama yana laɓe a cikin masallacin, ya je da wannan takobin mai guba ya mishi sara. Saran da ya zamanto shine sababin shahadarsa.
Wannan shi ne gaskiya.
Jini ya zuba wanda malaman tarihi ba za su iya kwatanta shi ba. Haka dai ya yi ƙoƙarin zai gudu, aka fita aka kamo shi, aka ɗaure shi, suka ɗaure shi tamu, suka kawo shi Amirul Mu'minin. Ku kalli Imamul Haq, imami na gaskiya, da aka kawo shi fa ya sare shi, saran da kuma ya tabbatar da ba tashi zai ba, amma da aka kawo shi ya ga yadda suka ɗaɗɗaure shi, yana cikin raɗaɗin zubar jini, amma yake cewa da Allah ku sassauta mishi wannan ɗaurin. Makashin nasa yake cewa ami a sassauta wa ɗaure. Sannan ya ce in na mutu kada ku yi mishi kisan wulaƙanci, kada ku ƙwace dukiyar shi, kada ku tozarta iyalin shi saboda laifin da ya aikata. Sannan kuma in bai yi ba ku bar shi, ni zan mishi kisasi da kaina in na warke. Idan ko ban warke ba, Imam ya san ba tashi zai ba, amma wato wasu durus ne ake so a koya mana yanda ake hatta fursuna wanda hukuncin kisa ne akan shi, yanda ake ta'amali da shi kenan. Haka a'immatul ahlul bait ahli musallam suka nuna suka koya mana. Maƙiya ma kenan, haƙƙin suna da haƙƙi a me akan shi. Sai da ta kai abincin da wannan kwana biyun da Imam Ali Amirul Mu'minin alayhi salam yayi, abincin da aka kawo mishi yake ba iya cin abinci da yawa. In aka kawo mishi dan abincin da zai ci, in ya ci dan kaɗan ya rage, wanda ya rage shi yake cewa a kai masa, shi da yake ɗaure fursunan shi, fursunan da shi ya sare shi, saran da ya san ba zai tashi ba, amma abincin da Imam Ali alaihi salam ya ce rage shi ake kai mi, shi ake kai masa ya ci, har zuwa lokacin da daren 21, wanda kuma shine daren da bai tashi ba. Darsan koyi a cikin rayuwar Amirul Mu'minin a shahada suna da yawan gaske. Saran da aka yi mishi ya ce posto wa rabbul ka'aba, ya ce wallahi na yi dace, na rantse da ubangijin Ka'aba. Wasu malamai suka ce yana so ya nuna kinaya, dama shine walidul Ka'aba, shi kaɗai ne kafin shi ba a taɓa haifar wani a Ka'aba ba. Sannan tasharrufan lil Ka'abati ba tasharrufan lahu ba, wato haihuwar Imam Ali a Ka'aba da aka yi shine ya ba Ka'abar daraja, ba ita ce ta ba shi daraja. Wasu na ɗaukan kamar su ce ai daga cikin ƙaramin Imam Ali an haife shi a cikin Ka'aba. Kalla, Imam Ali ya girmi matsayin Ka'aba, bal daga cikin karamomi da matsayin da Ka'aba take da shi guda uku. Na farko, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sanya annabawa ne suka fara mi suka ƙarasa gininta. Farko mala'iku suka fara, annabawa suka zo suka ƙarasa, sannan ana intisabinta zuwa ga Ubangiji a ce Baitullah. Na hudun shine me? An haifi Amirul Muminin a cikinta, daraja ne gare ta. Wato haihuwar Imam Ali daraja ta ƙara wa mi, ta ƙara wa Ka'aba, amma ba wa shi ta ƙara wa daraja ba. So tasharrufan lil Ka'aba ta aka haife shi a cikin mi, ya ce fustu wallahi wa rabbul Ka'aba. Kuma dama gabanin shi ba a taɓa haifar wani a Ka'aba ba, kuma daga shi ba a ƙara haifa ba. An haife shi a Ka'aba, a masallaci, a ɗakin Ubangiji, kuma ƙarshen rayuwar shi ya ƙare amin a masallaci, a ɗakin Ubangiji, a lokacin sallah. Lokacin sallah mafifici, mafi tsada shine sallar mi, lokacin sallar asuba. A cikin sallar asuba ɗin ma a mahallin da shi ne yafi kowanne soyuwa zuwa ga Ubangiji shine lokacin sujada. Lokacin da ruwayoyi Shi'a da suna suka tabbatar shine lokacin da bawa yafi kusa zuwa ga me, zuwa ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. A irin wannan hali aka kashe Amirul Muminina bayan wahalhalu da ya sha da musifu na cikin gida da na waje da tarnaƙi kala-kala iri-iri. Aka zo aka shigaltar da shi da yaƙi shekaru 4 ya ƙare duka babu daɗi, komai ya cakuɗe. Ƙarshe dai sai suka me, sai su Mu'awiya suka kai takadidin cewa sun sa ya zama ya bar duniya, wanda kuma dama wani abu ne sananne, ada ce ta a'immatu Ahlul Bait, ma minna illa maqtulin aw masmum. Ko wanda aka ba samu aka shi ta samu ya shahada ta samu, ko wanda aka shi da takobi. Amirul Mu'minin da cikin waɗanda Allah ya sa su ta cikin me, ta hanyar takobi aka kashe su a hannun ashqal ashqiya. Da haka muna jajanta, muna isa da ta'aziyyar mu ga sahibul asr wa zaman ajallahu ta'ala farjahu sharif. Sannan muna isa da ta'aziyyar mu ga maraji'an mu masu girma, muna isa da ta'aziyyar mu ga manyan-manyan malaman mu na gida da na nan baki ɗaya.
Muna isar da ta'aziyyar mu ga ɗaukacin mabiya Ahlul Bait a duniya na wannan musiba na rashin rukunin imani, na rashin kalifan manzon Allah, na rashin halifan gaskiya, na rashin haske a duniya, Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, a irin wannan wata mai alfarma, watan da babu irin shi, a cikin dararen da babu kamar su, wanda Ubangiji kira su da Layalil Qadri, Lailatul Qadri khairun min alf shahr, ya fi watanni 1000. Muna taya junanmu ta'aziyya da jimami na wannan babban rashi. Allah ta'ala ya shaida muna barranta ga dukkanin waɗanda suke da hannu a cikin sababin kashe Amirul Mu'minin, tun daga na farkon su zuwa na ƙarshen su, da waɗanda suka share musu hanya, da waɗanda suka taimaka musu, da waɗanda suke jin daɗi da haka, da waɗanda suke goyon bayan haka. Allah ka shaida mun barranta gare su duniya da lahira. Allah ka bar mu akan wilayar Amirul Mu'minin duniya da lahira, albarkacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da waɗannan 'yan kalmomi ke cewa assalamu alal Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala auladi Hussein wa ala ashabil Hussein. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
اللهم صل على